Fihi wa Muslimun ba'du. Yace farkon wanda ya fara kadaice hadisai sahihai, littafi akan sahihin hadisi, shine Imam al-Bukhari. Yace kuma an keɓance shi, an rinjayar da shi kan sauran littafai, sannan Muslim ya biyo baya. Imam Suyuti cikin Alfiyya sai ce: wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani, wa li hadha quddima marwiyu zaini, fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartahuma, fa shartu awwalin fasanin thumma ma kana ala sharti fatan ghairihima. Da haka shi ma nan yake cewa a duk littattafai, wa laysa bil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani, bayan al-Qur'ani, wa li hadha quddima. Da haka aka gabatar da marwiyu zaini, aka gabatar da riwayar Bukhari da Muslim akan sauran ruwayoyi, ma'ana muttafaqun alai. A waɗannan littattafai na Bukhari da Muslim sun keɓanta da wasu abubuwa ne waɗanda ya sa malamai suka yi wannan shaida a kansu. Abu na farko, sharɗan ingancin hadisi. Na san nan da yawa akwai ɗalibai wanda ga suna ta haddar littattafan hadisi. Sharɗan ingancin hadisi guda biyar. Bukhari da Muslim sun cika mafi ƙololuwa a sharaɗin. Wanda ya karatu ya san mas'alar alhadisul mu'an'an, da yadda aka yi ta tattaunawa tsakanin ra'ayin Imam Muslim da ra'ayin wasu malamai, da yadda kuma ra'ayin Bukhari yake shi kuma dangane da wannan. Da haka su sharaɗan guda biyar na hadisi ingantacce, to sun cika sharaɗan ne a mafi ma'auni na cikawa. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, sun samu wannan yabo saboda su ne mafi ingancin littattafai bayan littafin Allah, kamar yadda mun kawo maganganun malamai akan wannan. Sannan abu na uku, an yi hukunci kan ingancin hadisai al-musnada, hadisan da suke da isnadi kan sharaɗinsu. An yi, malamai sun ittifaki kan hadisai ne ingantacce. Har Imamun Nawawi, kamar yadda muka faɗa, ce al'umma ta yi ijma'i kan ingancin waɗannan littattafai guda biyu da wajabcin aiki da su. Imamul Haramaini malami ne wanda yake karatu ya san waye Imamul Haramaini. Yana cewa da mutum zai rantsuwa ya ce in ba haka ba matarsa ta saku, ya rantsuwa ya ce abin da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda Bukhari da Muslim suke hukunci akan ingantacce ne, da zai rantsuwa ce maganar Annabi ce, to da matar shi bata saku ba. Ma'ana da mutum zai zo ya ce idan abin da ke cikin Bukhari da Muslim wanda suka inganta, idan ba magana Annabi ba ne, matata ta saku, ya ce da bata saku ba. Saboda me? Li ijma'il muslimina ala sihhatihi ko ala sihhatihima, saboda musulmai sun yi ijma'i kan ingancin littafin Bukhari. Da haka da mutum zai rantsuwar saki, matar shi bata saku ba. Wannan magana Imamu Suyuti ya kawo cikin Tadribur Rawi. Ba shi kadai ba irin wannan ba. Abu Nasr Alwa'ili As-Sijizi yana cewa da mutum zai rantsuwa da saki kan abin da yake cikin Bukhari na abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta daga Annabin, kuma Annabi ya faɗi wannan maganar ba shakka, to da ba zai kafara ba, kuma da matar shi tana nan bata saku ba. Ka je ka duba At-Taqi wal Ida, Imam al-Iraqi ya kawo wannan magana. Banda su da sauran malamai da suka yi irin waɗannan maganganu ɗin. Imam Suyuti ma yana cewa: wa awwalul jami'i bi iqtisari ala sahihi faqat al-Bukhari wa Muslimun min ba'dihi, wal awwalu ala sawabi fi sahihi afdalu. Shi ma ya tabbatar da ingancin waɗannan littafai. Abu na biyar da ya sa malamai suka yi waɗannan littafai suka karɓe su shine sun ƙunshi as-sahhu sahihi, mafi ingancin inganci a cikin hadisai. Kamar yadda muka ji malamai na cewa mafi ingancin inganci a hadisi shine mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan fitar da shi, sannan wanda Bukhari ya fitar, sannan wanda Muslim ya fitar, sannan wanda ya zama ala shartihima, sannan wanda ya zo ala sharatin Bukhari, sannan wanda ya zo ala sharatin Muslim, sannan wanda ya zo akan sharaɗin wasu malamai ba su ba. Mataki guda bakwai ne. Za ga mafi kololuwan mataki mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, wanda Imam Ibn Salah ya yi wannan bayani din. Abu na shida da yasa suka samu wannan yabo, malamai sun ba littafan kulawa, su sun feɗe su, sun karanta, sun san me yake cikin su. Abu na bakwai, yadda malamai suka karɓi littattafan da hannu biyu, ba su yi watsi da shi ba. Kuma malaman da dukkan nau'ikan mazhabobi, ba wai iya Malikiya ko Shafi'iya, a waɗannan mazahib ɗin da muke da su duk sun karɓi waɗannan littattafai hannu biyu. Haka nan abu na gaba, yadda Imam Bukhari da Muslim suke da dukka.
Suke da bin kwakwafi, suke da bin diddigi a wajen rubuta waɗannan littafai nasu guda biyu. Sannan abu na tara, kasance wasu masana ne a wannan fanni na hadisi, kamar yadda muka shaidan malamai. A taƙaice dai, duk wanda yana inkarin ingancin Bukhari da Muslim, to mafi karamar kalma da zan ce mai fahuwa ala ghairi sabili, baya kan daidai. Amma ban in zan faɗi yadda wasu malamai suka faɗa, ɗan bid'a ne. Allama At-Tahir Al-Jazairi mai Tawjihun Nazar ila Usul al-Asar yana cewa: wal halu anna maziyata as-sahihaini sabitatun thubut al-jibal ar-rawasi. Yace a taƙaice dai, ɗaukakar Bukhari da Muslim tabbatacciya ce kamar yadda dutse, duwatsu kafaffu suke tabbatattu. La yunkiruha illa ghumrun yuzri bi nafsihi wa la yash'ur. Ba wanda yake inkarin sahihancin Bukhari da Muslim sai wanda yake rudadde, makakke, wanda yake wulakantar da kanshi, bai ma san shi waye shi ba. To shi ne yake da wannan. Kaga wannan shi ya faɗa, ba na faɗa bai ce illa ghumrun yuzri bi nafsihi wa huwa la yash'ur. A babban malami Ahmad, wanda aka fi sani da Waliyullah Shah Ad-Dahlawi, yana cewa: amma sahihani faqad ittafaqa al-muhaddithuna ala anna jami'a ma fihima min al-muttasil al-marfu'i sahihun bil qat'i. Bukhari da Muslim, malamai sun ittifaki da hadisin da yake da sanadi muttasili kuma marfu'i, to ingantacce ne bil qat'i, a yanke. Wa annahuma mutawatirani ila musannifaihima. Bukhari da Muslim mutawatir ne littattafan, ba shakka na Bukhari ne da Muslim. Wa anna kulla man yuhawwinu amrahuma, duk wanda ya rena lamarin Bukhari da Muslim, fa huwa muftadi'un, dan bid'a ne, muttabi'un ghayra sabilil mu'minin, mai bin wata hanya ce ba ta mu'minai ba. Da haka wannan shine matsayin Bukhari da Muslim gurin malamai, gurin kuma musulmi. Duk wanda baya kan wannan matsayin, to kamar yadda waɗannan malamai suka faɗa, ba kan hanyar daidai yake ba. Duk wanda kaji yana zagin su, yana ce musu mutunci, yana ɓata su, yana makaryata ne, to wannan ya kama wata hanya ta daban. Duk wanda ya bi shi kuma bata zai kai shi. To ana akwai wata nukuta, ita ce nukutan mu ta huɗu. Wani yana cewa kun ce asahul kutubil musannafa, mafi ingancin littafai, kenan kun daidaita su da Alkur'ani. Sai mu ce la, ba haka yake nufi ba. Idan muka ce Bukhari da Muslim su ne mafi inganci, ba yana nufin ba kuskure a ciki ba. Aballahu an yutimma illa kitaba, kamar da Imam Shafi'i yake faɗa, ba wani littafi da zai zama la raiba fihi sai Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce: alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Alqur'ani ne kadai yake wannan. Amma duk wani littafi da ka sani zaka iya gamuwa da kuskure a ciki. Imam Bukhari ba ma'asumi ba ne. Shi yasa faɗar cewa su ne mafiya inganci ba ana nufin ba kuskure a cikin su ba kama Alkur'ani. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan, to bai fahimci abin da ake nufi ba. A Bukhari akwai kuskure, ko malamai sun yi maganganu. In ka duba Daraqutni, ya rubuta littafin sa Al-Ilzamat wa Tatabbu, yana bin diddigin Imam Bukhari kan wasu abubuwa, ce ka ce sharaɗin ka kaza da kaza, me yasa ka bar kaza ba kawo kaza ba? Ai da kaza kawo, wancan sanadin da ka fitar ba shi ya kamata ka ɗauka. Wanda kaga gyara yake mai. In aka mutewa Alkur'ani wannan kafirta zai yi, amma kan Bukhari ba da zai ce mai kafiri. Da haka in an ce Bukhari ya mafi ingancin littafi, ba ana nufin ba kuskure ba. Na taɓa buga misali, kuma yanzu ma in na buga za a gane. Yanzu kunan ɗalibai ne, idan aka zo aka yi jarrabawa, a cikin maki 100 wani ya samu 95, wani ya samu 90, wani ya samu 85, wani ya samu 80. Duk A ne ko ba A ba ne? Amma waye wanda ya fi? Mai 95 ya fi ko? To kaga ai ba ya nuna cewa shi 100% yake ba. Amma yanzu an zo an ce ma a cikin waɗannan ɗaliban waye ya fi ci, sai ka ce wani. In littafi ne suka rubuta aka kawo aka dudduba, sai aka ce wannan makin shi 80, wannan 85, wannan 90, wannan 95, ce wanne ya fi inganci? Sai ka ce mai 95. Da haka in an ce asahul kutub, ba yana nufin ba kuskure ba kama Alkur'ani. Abinda ake nufi, hatta malaman da suke maganganu akan Bukhari da Muslim, za ga magana ce wadda ta shafi ilimi, ɗalibin ilimi kuma shi zai gane ta. Ba wai suna ɗauko su ce Bukhari ya ka hadisin karya ba, babu maudu'i. Kuma tattaunawar da suke tattaunawa ce ta kan sanadi, a ce masa wannan sanadin da ka fitar ko wannan mutumin da ka fitar da riwayan shi akwai maganganun malamai akan shi, me zaka ce? In ka karanta muqaddima ta Fathul Bari, Ibn Hajar duk ya kawo waɗannan, ya kuma ba da amsa akan waɗannan maganganun, za ga abin da ake nufi. Da haka yana da kyau fahimci wannan. To da gaske akwai hadisan da suka taɓa mutuncin Annabi a cikin Bukhari?
Daga jin wannan kasan dama magana ce ta 'yan shiƙa, sai ilmaniyun, 'yan ba ruwan Allah a cikin lamarinmu, sai al'aqlaniyun, 'yan duniya kenan, sai alƙur'aniyun, 'yan tatsini. Waɗannan gungu su suke irin wannan maganganun. Suka ce maka ai Bukhari akwai hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma malamai arrasikhuna fil ilmi ai mun ji maganganun su. Kuma waɗannan me yasa suke wannan? Saboda na ɗaya suna ɗauko guntun hankalin su ɗora a kai, na biyu kuma ba ruwansu da bibiyar mai malamai suka faɗa kan hadisi. Bari mu ɗau misali ƙwaya ɗaya mu buga. Za ka ji yanzu duk abin da aka cika duniya da surutu, hadisin fitsari a tsaye, cewa manzon Allah a tasu ba ta qaumin fa bala qa'iman. Wannan hadisin fa Imam Ahmad ya rawaito shi, Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Ibn Khuzaima, Ibn Hibbana, Imam Tabarani cikin Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Saghir, Imam Al-Baihaqi cikin As-Sunan Al-Kubra, Abu Nu'aym cikin Al-Musnad Al-Mustakhraj ala Sahih Muslim, Ibn Al-Jarud cikin Al-Muntaqa, Abu Awana cikin Al-Mustakhraj. Wannan fa aƙalla kenan, aƙallu kenan fa duk sun fitar da wannan hadisi. To shin wannan hadisi da ya taɓa mutuncin Annabi, duk waɗannan malaman ba san mutuncin Annabi ba, sai kai yau kana loko kana filin mushe, kai ne kaɗai za ka gane cewa ya taɓa mutuncin Annabi? Duk waɗannan malaman da ya wuce, kuma malaman nan fa zamuna daban-daban daban-daban, kuma daga mazhabobi daban-daban daban. Wannan ba misali ne. Sai su kawo hankalinsu gurɓatacce, sai su ce ai fitsari a tsaye, ai duk wanda ya yi shi za ga ba mutum ba ne na kirki. Wannan jahilci ne. Shi matsalar fitsari a tsaye ko a tsugunne yana koma zuwa ga al'ada. Mu yanzu al'adar mu a ƙasar Hausa shine ka tsugunna in za ka yi fitsari, amma in ka je wasu jama'a al'adar su al'aslu ka yi a tsaye. Shi yasa in ka je ma ban ɗakin su ma ba gurin tsugunnawar, a tsaye ake yi. Su in ka tsugunna ma ka zama abin kallo. Kaga kenan ashe abin al'ada ne. Inda ibada ne to da iri ɗaya za mu yi. Kamar yanzu yadda muke sallah azhar, la'asar, magariba, isha, haka ake duk a duniya in dai musulmi ne zai yi, sai dai wanda ya zama ba daidai zai yi ba, amma in daidai zai yi iri ɗaya za a yi. To amma fitsari a tsaye al'ada ne. Sannan kuma wani abin da suke mantawa, shi kansa wannan hadisi na Huzaifa ai ya zo da bayanin dalilin da ya sa manzon Allah ya a hakan. Gurin ne bai da tsarki, guri ne na najasa. Kuma har masu wannan hayagagar da surutun in suka je gurin da yake najasa, wallahi ba sa tsugunna, a tsaye suke yi. To shi yasa Ibnu Hibban da ya ka hadisin sai magana yake cewa adamu sababi fi hadha al-fi'l huwa adamu al-imkan, rashin damar da za a tsugunna din ne. Wa zaka anna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ata subata wa hiya al-mazbala fa arada an yabula falam yatahayya lahu al-imkan, lianna al-mar'a idha qa'ada yabulu ala shay'in murtafi ربما تفشى البول فرجع إليه، فمن أجل عدم إمكانه من القعود لهاجة بال صلى الله عليه وسلم قائما. Haka Ibn Hibban ya taliki da ya ga hadisin. To amma sai su juyar da ma'anar, sai su ce ai an taɓa mutuncin Annabi, dan haka ai wurgi da shi. Kuma hadisin ba ta hanyar sahabi ɗaya zo ba. Suna kawo ta shubaha su ce kai yanzu za a ce babanka ya yatse, in ma yayi dan me za a nakalto? Kun san haka suke faɗa, dan me za a nakalto a ce manzon Allah? Sun manta manzon Allah nabiyun ne mursal, Allah ya aiko shi dan ya koya addini. So dan haka maganganun Annabi, ayyukan Annabi, takariratin Annabi, dukkan ibada ne, dole a ba a nakalto. Amma babanka da babana da baban shi, ba wanda ya aiko shi zuwa gare mu. Da haka yanzu inda zan bi babana duk inda ya zauna in ce zan haddace maganganunsa, in ce zan dinga nakaltowa mutane, cewa za a yi na zare na zama haukaci. Saboda wani amfani za a samu a ciki? Amma duk inda manzan Allah ya magana, manzan Allah idan yana bacci kallo ake aiki, in yana cin abinci kallo ake, in yana tafiya, in yana zaune, in yana magana, in yayi dariya, hatta kuka da manzan Allah zai ana nakalto yaya yake yi. Saboda me? Saboda an aiko shi ya koya mana addini. To hikimar da yasa ake bi ake nakaltowa. Da haka idan da yau zai zama akwai wani annabi, shi ma da haka za ba nakalto maganganun shi. Da haka abin da yasa zaka ce munin abin in babana ne, saboda babana ba aiko yi da shi ba, so baya buƙatar in nakalto ya yake tafiya ko in nakalto ya yake zaune a cikin gida, saboda shi ba aiko ba. Manzo Allah kuma aiko shi aka yi dan aiko yi da shi. Hikimar da yasa Allah ya bashi, ya zaban mai sahabbai kenan, kuma ya zaban mai mata.
Waɗanda suka dace da shi su naƙalto abin cikin gida, sahabbai su naƙalto na waje. Idan manzo Allah yana cikin gida, ana kallon abin da yake, ana kwaikwaya. Idan ya fito, idan yayi kaza. Da haka naƙalto maganganun manzo Allah addini ne, ibada ne. Manzo Allah yake cewa: "Tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum." Haka manzo Allah ya ga sahabbai: za ku ji daga gurina, kuma a ji daga gurin ku, a ji daga wanda ya ji daga wajen ku. Kaga kenan in ba manzo Allah ba, waye za a bibi wannan ayi dangane da shi? Sai nukudan mu ta shida: me yasa sahihai ne? Dan me ake damuwa kan Bukhari da Muslim? Saboda sun riga sun ce idan muka rushe Bukhari da Muslim, to mun gama rushe addinin. Su ma sun riga sun sani, domin yadda Bukhari da Muslim suka gina littattafansu, to idan har suka gaza kaiwa a mizani, to duk wani littafi wanda ba su ma za su rushe shi. To shi yasa kullum suke tarkizi akan wannan. Kuma shi wanda yake cikin addini ba zai iya taɓa Alkur'ani kai tsaye ba, to bari ya taɓa sunna, tunda ita ce yake ganin akwai ƙofar da zai iya taɓawa. Da haka sai suka zo kan Bukhari da Muslim, saboda me? In aka ruguza su, an ruguza addini gaba ɗaya, domin duk sauran littattafai ma za su faɗi. A ƙarshe, yana da kyau mu ƙara ba da himma kan waɗannan abubuwa. Na farko, karantar da waɗannan littattafai, wanda alhamdulillah yanzu ana ta yi. Ko wannan daurar da ake ta haddar sahihaini nau'i ne na karantar da su, don da sai ka karanta amma za ka san meye a cikin shi. Na biyu, karantar da ilimin hadisi. Da yawa daga cikin masu wannan shirman ba su ma san yadda tsarin ilimin hadisi yake ba, dan da sun sani, babu wani ilimi da musulmi ya zama musu abin alfahari irin ilimin hadisi, irin ilimin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku, dole ne ɗalibai da malamai su dinga haɗa mutane da malamai. Shi yasa masu wannan da'awar kullum za ga su zagi Ibn Hajar, su zagi Nawawi, su zagi Imamu Suyuti, ba wani malami da suke ƙyale. Dan in ka yadda waɗancan malamai ne, to kana da kariya, domin in ya kama magana zaka ce waye faɗa, in aya fassara waye fassara ma, in hadisi ne waye fassara ma. To bari su bara rushe maka malaman, dan me? Dan ya zama ba wata madogara da kariya. To wannan yana da kyau ga ɗaliban ilimi masu karantarwa da ilmantarwa da malamai su dinga haɗa ɗalibai da malamai, su bayyanci girman malamai da darajar su, su karanta littafansu, su bayyance su. Da haka in kana yin huɗuba ko kana tafsiri ko kana karantarwa, kar ka yadda ka je ka fassara hadisi, ko ya kake ganin ka san shi, ko arba'una hadis ne da yake ganin kayi abu a islamiyya, face sai ka duba sharhi mai malamai suka faɗa dangane da shi. In kana yin wannan, zaka samu ilimi kuma zaka samu kariya daga faɗawa karkatacciya hanya. Abu na gaba, lalle ne irin waɗannan muhadarori na mayar da shubha, musamman shubuhohi masu ƙarfi, kuma alhamdulillah ana yi daidai gwargwado, sai dai a ƙara yi. Domin me? Domin a dinga haska wa mutane irin yadda abubuwa suke, hakikanin yadda abubuwa suke. Duk wanda yake son ƙarin bayani akan wannan muhadara, ya karanta littafin Makanatu Sahihaini na wani malami, Dr. Khalil Ibrahim Mulla Khatir. Ya rubuta littafi shafi 500 da wani abu akan wannan topic na wannan lacca din. In mutum ya karanta, akwai kuma littafi da dama wanda su ma sun yi irin waɗannan maganganu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya biya mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. A sani mun sani cewa idan da malam an bashi sama da awa 2, zai ci gaba da kawo dalilai da kuma hujjoji don ƙarfafa mu wajen bibiyar wannan bijimin littattafai asahhu kitabin ba'da kitabillahi azza wa jal. Kafin na gabatar da malami na gaba, akwai manyan baki da suka zo, da dai ba mu da lokacin da za mu ambace su, amma kuma za mu faɗa dai a gurguje. Akwai babban malamin Sheikh Dr. Kabir Muhammad Kofa, Allah ya kawo mana shi. Akwai Sheikh Commander, ɗan uwan shi Dr. Muhammad Rabi' Umar, shine Muhammad Thalith Umar. Wato wa'annan bijiman malamai kanne ne wajen babban malamin Dr. Muhammad Thani Umar, Allah ya ƙara masa lafiya. So Commander ya zo kuma yana can. Muna da Sheikh Na'isi yana tare da mu, akwai Sheikh Abdulrazzaq, akwai kuma Sheikh Muhammad Dan Malam, akwai Alhaji Habibu Dan Aljanna. Muna da babban bakonmu Alhaji Munir Zango, Da kuma Sheikh Lawal Gogan Maji, Gauran Maji ko, afuwan. Allah Ubangiji, da sauran 'yan uwa kuma da suka zazzo da wanda ba zan iya tuna sunayensu ba, lokaci ya ja. Wato malam ya mana bayani wanda na gaya muku akwai fawa'id da yawa a ciki, amma duk da haka na ga wasu ɗalibai kamar ba sa jotting ɗin abin da ake faɗa. Ga ɗaya babban malamin ya hau kan kujera, wanda shi ma ba sai na tsaya na yi dogon bayani ba, kamar da na gaya muku, al-ma'ruf la yu'arraf, Sheikh Abu Tariq Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Duk da ya ce ba su a faɗa, amma sunan ya riga ya bi shi, sai dai ya haƙura da shi. Mun je aljanna ma sai mun tsokani kanmu da haka, insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Zan ba malam, yana da minti 10 kacal, da haka in Allah ya da malam zai takaita. Duk da dai malam yana da bayani, bayanansa suna da faɗi in yana yin su, kuma yana yin magana ne a hankali a hankali, salo bayan salo. To in ban takaita shi a minti 10 ba, zai tafi minti 50. Yawa, na san shi. So in ya gama, ni kuma zan yi dauraya in kira babban malamin mai rufe mana taro da addu'a. Malam, falyatafaddal mashkuran ma'jur.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. To Mala Abdallah ya ban minti 10, a ƙarshe kuma zai yi ɗauraya. Ban san ta minti nawa zai ba, amma zan karɓi minti 10 a cikin lokacin ɗaurayarsa. Sai ku shaida, an yi zo ɗauraya sai ya rage minti 10 a cikin lokacin ɗaurayarsa. To sallama, saboda na ji muryarsa a dashe take. In Allah da zan yi ƙoƙari na kammala a to minti 15, labas, zan dinga lissafawa. To bayani akan Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim bayani ne wanda ba zai ƙare ba. Kuma Allah ya sa fadilatu Sheikh Doktor Abu Usama Muhammad Rabi Umar Musa hafizahullah ya yi bayanan da aƙalla za su kau da jahilcin mutum in bai sani ba, kuma za su tuna masa in ya manta, in ya kuma rafkana za su dawo da shi kan hanya, tare da ishara zuwa ga inda za a koma domin ƙara bincike. To ina ga a cikin abin da ya faɗa akwai kifaya insha Allah. Sai dai a babi na ƙarin haske, da muna da lokaci, la'alla da mun faɗaɗa a wajen kulawar mutane tun daga magabata na gari har izuwa yanzu ta wani fannin da wannan littattafan guda biyu. Tunda abu na farko, za mu ga tare da irin sha'anin da Abu Zur'a Ubaidullah ibn Abdulkarim Arrazi yake ciki na karatu da karantarwa, amma wannan ya sa saboda mahimmancin littafin ya tsaye da komai domin bibiyar duka abin da Bukhari ya domin tabbatar masa da shi saboda mahimmancin littafin. Wannan ya nuna mahimmancin littafin a wajen shi Abu Zur'a, wanda kuma kowa ya san girman Abu Zur'a a abin da ya shafi ilimin hadisi. Sannan a ra'ayin Imamu Daraqutni, Allah ya ji kansa da rahama, kamar shi kansa Imamu Muslim ma ya fi kowa bawa Sahihul Bukhari muhimmanci, domin shi a ganinsa kamar Muslim ɗin ne ma ya ɗauki littafin Bukhari ya masa aiki. Yake cewa: "Laulal Bukhariyu lama zahaba Muslimun wala rah, wa ayu shay'in sana'a Muslim, wa innama akhadha kitab al-Bukhari fa'amila alaihi mustakhrajan wa zada alaihi ziyadat." Duk da cewa akwai nau'i na tsananta harshe da shi Imamu Daraqutni yayi akan Muslim, amma dai babbar fa'idar da zaka iya zuƙa a nan shine lallai Imam Muslim ya fa'idantu da Sahihul Bukhari, ya fa'idantu da Bukharin kankin kansa da iliminsa, sannan kuma da alama ya fa'idantu da shi littafin as-Sahih din na Imam Bukhari, saboda ya gamu da Bukhari kuma ya riski littafin Imam Bukhari din. Sannan daga ciki malam ya yi ishara zuwa ga fantsamar ruwayoyin Sahih ɗin daga wajen Imamul Bukhari. Ba za a iya ƙididdige waɗanda suka yi karatun littafin a gabansa ba, amma waɗanda Allah ya sa hannu ya iya kaiwa zuwa gare su aka dawwana su a cikin littafi, kamar su al-Imam al-Farabri da kuma manya-manyan malamai irin su al-Asili da suka yi karatu a wajen waɗanda suka yi karatu a wajen Imam al-Bukhari ɗin, sun kusa su haura yawan kusan da yawa daga cikin littafan da suke hannunmu. Wanda alhamdulillahi ko mu yanzu haka da muka zo a wannan ƙarshen zamanin, Allah cikin ikonsa ya yassare mana hanyoyi turuq ta hanyar Maghariba da ta hanyar malaman Hindu, a isnadi sama da ɗaya na ijaza wanda muke iya rawaito Sahihul Bukhari da shi saboda irin mahimmancin da ake ba wa shi littafin. Sannan idan ka koma tarjama ta manya-manyan malaman hadisi, za ka tarar da da yawa daga cikinsu a tarihinsu sun karantar da Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim, tunda ana magana ne akan as-sahihain. Sai dai yawanci harshe ya fi tafiya zuwa ga Bukhari din, saboda in ka faɗi Bukhari din, Muslim din ma ya shiga ciki. Ala sabilil misal, tunda mun bada misalin Sahihul Bukhari, al-Imam Ibn Salah, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin a Madrasatul Ashrafiyya da take garin Iraki, da aka wakilta shi a matsayin shine malamin makarantar, daga cikin littafin da ya karantar akwai littafin Sahihu al-Imami Muslim, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan da yawa daga cikin ƙa'idojin da aka gina na hadisai, yawanci ana la'akari da tsarin da Bukhari da Muslim suka gina littafinsu a kai. Da haka da yawa daga cikin ƙa'idoji na naƙadi da ake jinjina hadisi a karɓe shi ko a ƙi karɓarsa, idan ka bi ka bi ka bi ka bi, sai ka ga asalin isnadin ƙa'idar yana tikewa ne zuwa ga sani'il Bukhari ko su sani'i Muslim, ba wai su kaɗai ba, amma suna da kaso mai girma. Don haka a dawabitul jarhi wa ta'dil da yawa in ka shiga babi, to sai ka ga an yi maka magana akan abin da ya shafi Bukhari da Muslim. Yanzu kamar misali dawabi da yawa na maganar alhadisul mu'an'an, Ibnu Fuhair, Ibnu Rushaid al-Fihri, Allah ya ji kansa da rahama, yana da littafi guda akan wannan matsalar wanda kusan shine umda a babin as-sananul abyan wal mawridul am'an fil muhakamati bainal imamain al-Bukhari wa Muslim fi sanad al-mu'an'an, wanda duka ka'idojin da ake ginawa akan al-isnad al-mu'an'an ɗin, za ga ana koma zuwa ga abin da Muslim ya rubuta a cikin muqaddimarsa da kuma sani'ul Bukhari a cikin musamman sahih ɗinsa. Idan ka shiga babin tadlisi, in ka shiga babin riwaya, ar-riwayatu anil mubtadi'a, da wahala ka shiga wani ɓangare na ilimin hadisi da zaka iya bambare Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Wannan duk almajirin hadisi ya san da wannan. Sannan malamai sun ba wa littafin mahimmanci bayan wanda malam ya faɗa na rubutu, to kuma suna sa shi a majalisi su yi sharhinsa a ji shi da sautinsu. Al'imam Muhammad ibn Ali ash-Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 1250, yana ba da labari a cikin littafinsa a wato Ad-Daw'ul Lami' fi mahasini ahlil qarni sabi', haka sunan littafin yake ko? Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa at-tasi' afwan, yake ba da labari, yake cewa da ya zo tarjamar Imam San'ani, al-Amir San'ani, wanda yake da littafin Subulus Salam, ai an san Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, wanda ya shekara ta 1182 idan ban manta ba, bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga suna da tazara da Imamu Ash-Shawkani, to amma yana cikin malaman da Shaukani ya riƙe su a matsayin umda. Shi San'ani, shi Shaukani shike da littafin Nailul Awtar, sharhu ahadith Muntaqal Akhbar, wanda dai ba za ka iya karantar da Bulughul Maram ka ƙoshi ba, ko Al-Muharrar fil Hadith ka ƙoshi, ko Umdatul Ahkam ka ƙoshi, waɗanda su ne a ƙananan littattafai mafiya yawancin hadisan da muke ibada da su suke kewaya a cikinsu.
In baka taɓa Nailul Autar ba, in baka san yadda Shaukani yake a Nailul Autar ba, to kun san ya tumbatsa ya kai ƙarshe da aka ce masa ma ya sharhin Sahihul Bukhari mana a huta bayan darasin da yake, ya ce a ai tunda Ibn Hajar yayi Fathul Bari, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya, ya iktibasin wannan hadisin. To shi yake ba da labari a cikin littafin nan nasa, yake cewa ya taɓa yin mafarki a shekara ta 1206, 1206 ya yi mafarki da Imamu San'ani, Allah ji kansa da rahama. Ya ce to wadara baini wa bainahu hadithun kathirun, mun yi hira da shi da yawa a cikin mafarkin. Afwan, ya ce sai na mafarki na gan shi, ni ina kan abin hawa, shi kuma yana tafi a ƙasa. To muna cikin tafiya sai na nemi in sakko, shi kuma ya hau kan abin hawan, sai ya ƙi. Sai muka yi hira da shi, muka tattauna tsawon lokaci. A cikin abin da na haddace cikin hirar tasa, ina tuna ya ce mini: "Daqiqil isnada wa ta'annaq fi tafsiri kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yace fa ka dinga sukuwa kana zamiya wajen fashe isnadi da bayani akan sanadi, sannan kuma ka zurfafa tare da ƙoshi wajen fayyace da faifaice lafuzza na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka ji komai, kai komai ba komai. To sai ce to abin da ya faru shine, ya ce sai na fahimci yana min ishara ne zuwa ga karatun da nake yi na Sahihul Bukhari. Kaga inda kissa ta, inda mahallin shahidin yake, ya ce ina karantar da Sahihul Bukhari a babban masallaci, wa kana yahduruhu khalqun kathirun. Yace dandazan mutane ne suke zuwa karatun nan masu yawa da ba za ka iya ƙirga su ba. A cikinsu kuma akwai awamun nas. Na yi minti 10 ko? Daga cikinsu akwai awamun nas, gama garin mutane. Ya ce to kamar na so in ce masa, ya sai ya zama ce sai na kasance ina fassara wa mutane lafuzzan da ba su gane ba, kamar bai damu da abin da ya shafi isnadin ba, saboda awam dan su dinga fahimta. To kamar ina so in gaya masa to batun awam fa, sai maza maza ya riga ni, sai ya ce min ka dinga dandake isnadi kana bayani daki daki, sannan in ka zo ka faifaice bayanai akan lafuzan maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce sannan na sauka, sai na tambaye shi, na ce masa ya kuwa batun malaman hadisi, kaifa ahwalu ahlil hadis, ma'ana a lahira kenan. Sai ya ba shi labarin cewa dukkansu sun samu aljanna saboda wannan hadisin da suke yi. Wannan ru'ya ce yusta'nasu biha. Har daga ƙarshe kuma ya ce sai ya rungume shi ya fashe da kuka sosai. Ya ce to nan ne abin ya ɗan shige masa duhu, ya kasa fahimtar fassarar wannan, har sai da ya je wajen wasu masu fassarar mafarki, sai suka gaya mai cewa abin da ya faru akan San'ani ne la'alla zai faru a kansa. Ya ce kuma ba a daɗe ɗin ba abin ya zo ya faru a kansa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa mafita, wanda in ka koma tarjama su duka zaka ga abin da ya faru a kansu ɗin. To kun ga kulawar malamai kenan da abin da ya shafi a Sahihul Bukhari. Na tsallake Sahihul Muslim saboda kamar yadda na faɗa muku babu lokaci. Sai abu na ƙarshe da zan tike zuwa gare shi, na ƙara minti 2 a cikin extra time da ya ban. A dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wannan littafin karɓuwa, kuma har ake faɗan abin da ake faɗa game da abin da ya shafi Sahihul Bukhari. Ai in ka ɗauki Imamul Bukhari, ya taso ne a tsakiyar malamansa, wanda kuma ba a da'awar cewa wai Imamul Bukhari ya fi malamansa ilimi. Kuma idan ka je ka koma tarajum na malaman, ko kuma inda aka ba da labarin sun suka koma cikin muƙaddimar abin nan Albadarul Munir na Ibn al-Mulaqqin, Allah ya ji kansa da rahama. Idan ka zo koma muƙaddimar, zaka ga ya baka labarin juhud na malaman hadisi, ya tattare maka su a waje guda. Akwai mutum ɗaya da ya haddace hadisai miliyan 1, turuk na hadisai kenan. Wani ya haddace hadisai 700,000, sai ka gansu yadda ka san aljanu. A cikinsu akwai waɗanda suka haddace tarin hadisan da la'alla sun fi wanda ake faɗan cewa Imam Bukhari ya haddace su.
Kuma akwai manyan-manyan malamansa irin su Ishaq ibn Rahuya, duk ya rayu da su, wanda shine sababin Allah wallafa littafin nasa. Kuma akwai Ali ibn Abdullah ibn al-Madini, wanda Imam al-Bukhari ke cewa ban taɓa ƙasƙantar da kaina in naje gaban wani malami ba irin yadda nake in naje gaban Ibn al-Madini. Mastasghartu nafsi. Ma'ana kaga in kai kana jin ka iya, to in ka gamu da kakanka a ilimi sai kai shiru ka kame bakinka. To kamar haka Bukhari yake so ya gwada maka, duk da cewa akwai nau'i na girmama shi Ali ibn al-Madini ɗin, Allah ya gafarta masa. Akwai Abu Zur'a ɗin, wanda shine supervisor na Imam al-Bukhari da ya wallafa wannan sahih ɗin. A bugu da ƙari akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna, wanda shi Bukhari ɗin yayi zamanin da Imam Ahmad yana da rai, yayi zamanin da Imam Shafi'i yana da rai, amma ba a rawaito cewa ya haɗu da Imam Shafi'i ba, saboda lokacin da Imam Shafi'i ya mutu shekara ta 204, Imam Bukhari bai fita daga Bukhara ba, lokacin bai yi rihilarsa ta farko ba, saboda sai da ya kai shekara 17 sannan ya fita daga garin Bukhara. In ka haɗa kuma 194 a tara da 17, zaka ga tintin Imam Shafi'i ya riga ya mutu. Sannan akwai yayi zamani a rayuwarsa akwai Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam. Wa'annan kuma manya-manyan gima-giman malamai ne wanda la'alla a cikinsu akwai wanda suka fi Bukhari, tunda Ishaq ibn Rahuya, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ita fa gaskiya Allah yana santa kuma ita ya kamata a faɗa. Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam shekara ta 220 ko ya da su da huɗu ko da biyu, yake cewa Abu Ubaid ibn Alqasim ibn Sallam ya fi ni ilimi, ya fi Shafi'i ilimi, ya fi Ahmad ibn Hanbal ilimi. Kuma gashi kaga Bukhari ya yi zamani da shi. To amma duka littattafan da suka wallafa gaba ɗayansu, ba littafin da yake da ƙarancin kuskure irin Sahihul Bukhari. Saboda in za ka wallafa littafi, to dole ka yi masa map, ka yi masa hanyoyi, ka yi masa inda mutum zai dinga shiga yana fita don a gane. Misali, in ka so ka yi masa kutub, ka yi masa abuwab, sannan ka kawo asanidu, sannan ka kawo mutun, ko ba haka ba ne? To a duka waɗanda suka yi tabwibi a littafi ba a taɓa samun wanda ya irin na Imamul Bukhari ba, saboda mu'uzamin tabwib na Imamul Bukhari in ma an yakuna aya qur'aniya sukutun da guda zai ɗauko ta, babun qauluhu ta'ala kaza, kaga wannan ya hutar da kai. Ko ya zama hadisi ne ingantacce wanda a duka waɗanda suka wallafa littattafai ba wani wanda Allah ya bawa tawfiki a wajen iya siyagar babi da hadisi wanda yake ingantacce, wanda in ka tara adadin hadisai ingantattu da Bukhari ya kawo su a cikin tabwib, ba malamin da ya kai shi yawansu. Ko kuma waɗanda suna kusa da ingantattun hadisai ɗin cikin waɗanda suka cika sharaɗinsa ko waɗanda kuma suka saba wa sharaɗinsa, ko kuma ya kawo wani athar wanda yake mu'allaqun ne a bisigatil jazam, wanda kuma yana koma zuwa ga abin da Ibn Hajar ya faɗa na sababin da yasa Bukhari yake yin ta'alikin hadisi. To wannan ya hutar da malamai, shi yasa ma aka yi ta wallafa littattafai akan abwabul Bukhari, al-mutawari fi abwabil Bukhari, waye ga sunan sun fa a ƙirga a iyanan ma kaɗai sai kai kundin balaka ka gama ma baka kammala darasin Bukhari ba. Sannan in ka shigo cikin samimul isnad ɗin gabaki ɗaya, hadisan da aka taɓa a cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya kakaf hadisai 210 ne wanda aka taɓa su bi haƙ. Kuma a taɓa sun da aka yi gaba ɗaya, idan ka auna sai ka ga in aka je aka dawo sai ka ga taɓa su kawai aka yi, ba wai taɓawar tasha ba. Kamar mala ya ishara zuwa ga Dara Qutni, in baka ce gaba ɗaya ba, mu'uzamin abin da Dara Qutni ya taɓa Bukhari ko Muslim da shi, musamman Bukhari, in ka juya ka juya sai ka ga Dara Qutni ɗin ne bai fahimta ba. Ya ce wannan hadisin yana da rauni saboda a ciki akwai A'mash kuma yayi an'ana. Sai ka duba ka ga A'mash ɗin yayi an'ana, amma kuma in ka koma bayan A'mash sai ka ga kuma Shu'ba ne ya rawaito anil A'mash. Sai ka ga kamar Dara Qutni ya manta da wannan ka'idar ta cewa Shu'ba ya ce kafaitukum an tadlisi thalathatin Abi Ishaq wal A'mash wa Qatada. Sai kaga ina hankalin Dara Qutni ya tafi anan, sai ka soke maganar Dara Qutni tun kafin ma ka je zuwa ga Ibn Hajar. In kana tafiya ga Ibn Hajar ya ce wannan maganar ta Dara Qutni ba za a ɗauke ta ba.
Ko kuma akwai wani abu na ban al'ajabi wanda idan ba malami ya zama dakakke ba, ya zama cikakken bakanike, ba fatake madugu a cikin Sahihul Bukhari, ba lalle ya gane ba. Shi yasa ina mamakin mutum da ɗan ƙaramin karatunsa ya ɗauko Bukhari ya sa zai karanta, sai in ta mamaki, to wai ya yake jin fawaid ɗin nan a cikin zuciyarsa haka suke tsallake, yake tsallake su, shi bai fahimce su ba, bai fahimtar ba. Bari mu ba da misali ɗaya wanda in rufe da shi. Misali, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa idan mutum yayi tafiya ko kuma yayi rashin lafiya, za a ci gaba da rubuta masa duk abin da yake aikatawa sanda yake da lafiya a kes ɗin rashin lafiya, ko kuma sanda yake a gida a kes ɗin tafiya. An fahimci hadisin? Idza marida al-abdu aw safar kutiba lahu ma kana yaqumu bihi sahihan ko muqiman sahiha. Malam Shu'aib yana nan zai gyara mu. To, wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawace shi bi sanadihi an al-Awwam ibn Hawshab an Ibrahim as-Saksaki an Abi Burda an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin hadisan da Daraqutni ya taba Bukhari a kansu. Dan me Bukhari zai rawaito hadisin nan daga Awwam ibn Hawshab? Shi kuma al-Awwam ibn Hawshab ghayatu amrihi kace masa sadukun ne, girmansa da ƙarfinsa bai kai na ya rawaito hadisi sahihi ba. In ma ya kai, to ai akwai wanda suka yi ruwaya tare da shi a daraja ɗaya daga Ibrahim Saksaki, shine Husham ibn Bashir. Shi kuma Husham ibn Bashir sikatun ne thabt aw thaqu minhu. To amma matsalar shine shi Husham an Ibrahim Saksaki an Abi Burdata an Abi Musa mawqufan alai. Da haka hadisin kenan zai zama ruya marfu'an wa ruya mawqufan. A zahirin isnadin ruwayar mawqufiyar ta fi ƙarfi saboda ƙarfin a Husham ya fi ƙarfin Al'awwam ibn Haushab. To wannan sai ya zama yana cikin ajnasul ilal, kamar yadda Imam al-Hakim, Allah ji kansa da rahama, ya ka a cikin Al-Ma'rifa, Suyuti ya harare a cikin Tadrib. To sai da Ibn Hajar izo, Allah ya ji kansa da rahama, sai ya ce to ai waccan ruwayan mawqufiya ta Husham ibn Bashir an Ibrahim as-Saksaki an Abi Burda an Abi Musa min qawlihi, iyakar abin da ya rawaito kenan. Amma shi a cikin ruwayar Al-Awwam ibn Haushab akwai labari. Labarin shi ne shi Awwam ibn Haushab da ya rawaito daga Ibrahim as-Saksaki daga Abi Burda, sai ce wata rana suna tafiya da Yazid ibn Saksaki. Yawa, Ibrahim Saksaki, amma ba wancan Saksaki ɗin da'if ba. Akwai a oh to wancan kuke nufi? A Allah ya kyauta, zan tuƙe. Yawa, to sai shi Abu Burda suna tare da Yazid bin Abi Kabsha, sai ya ga Yazid bin Abi Kabsha yana azumi, sai ya ce masa, a ya na ga kana tafiya, muna tafiya a hanya, mun yi balaguro kuma kana yin azumi. Sai ke cewa aikwa na ji mahaifina Abu Musa miraran, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, yana cewa na ji manzon Allah sallama. To kaga wannan kissar ita Bukhari ya kalla, sai ga to ya haƙura da ƙarfin Al'awwam ibn Haushab, tunda har ya a ƙarfin Husham ibn Bashir, tunda har Awwam ya haddace wannan kissar, to wannan kuma ta fi ƙarfin abin da yake zanni ne, tunda wannan yaƙini ne. To a nan sai Bukhari ya sauka daga asalin layinsa. Amma duk da haka shi ma Awwam ibn Haushab ɗin jawaz al-qantara, tunda Bukhari har ya kalle shi ya rawaito masa hadisi a cikin usul. Dan haka ba wasu ke ganin thiqa ne, tunda Imam Bukhari ya yi ruwaya a wajensa. Dan haka kafin ka karɓa alga tawala zan ɗaure maganar tawa. Waɗannan dalilan da wasu dalilan da yawa su ne suka sa kwarjini da haibar Imam Bukhari ta shiga zukatan mutane salafan wa khalafan. Duba kuma da ikhlasinsa, sai Allah ya sanya wa littafin karɓuwa, ya sa da Bukhari da Muslim su ne littattafan da al'ummar da ake malaman da ake la'akari da maganar su aka yadda da su.
Suka haɗu akan cewa su ne littattafan da suka fi kowane littafi inganci bayan littafin Allah mai girma. Da fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na san halin yayan nawa ne, shi minti 20 ma aurensa ma awa 1 ma aurensa minti 10 ce. Allah ya saka da alkhairi. A sanarwa a gurguje, markazu Hamza ibn Abdul Muttalib, Dorayi Babba, Kano, tana sanar da ɗaliban ilimi maza da mata muhimmiyar daura da aka tsara na al'uthaf bi jami' qasa'id al-thalath fi aqidati ahli sunna wal jama'a, wanda za a gabatar kamar haka: ranar Alhamis 25 ga watan 8 a 2022 zuwa Asabar 27 ga watan 8, wato daga da Alhamis da Juma'a kenan, a masallacin Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid. Mai gabatarwa Sheikh Murtaza Kabir Anna'isi. Littafin da za a karanta shine sabon littafin da ya ƙunshi aƙidojin Ahlus Sunna wal Jama'a mai suna Al-Uthaf bi Jam'i Qasa'id Thalath fi Aqidati Ahli Sunna wal Jama'a. Domin ƙarin bayani ga lambobi. Kuma daura ce za a yi, kuma na ji akwai hadda akwai ijaza bayan an kammala. Kuɗin rijistar littafi da ijaza 1500. Yan uwa, mun ji duk abin da aka faɗa. Ina ji ban da lokacin da zan yi na ɗaurayar, amma zan karanta wata nasiha dai da Imamu Shaukani ya ɗan ja hankali a kai, yake cewa: wa'lam أن ما كان من الأحاديث في الصحيحين أو أحدهما جاز الاحتجاج به من دون بحث، لأنهما التزما الصحة والتقت ما فيهما الأمة بالقبول. A cikin Nailul Autar, Imam Shaukani yana ƙara tabbatarwa cewa ku sani duk abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim ya kamata a riƙe su, ba sai an tashi ana bincike a kansu ba har a tabbatar da cewa wai sun inganta ko ba su inganta ba. Sannan kuma Waliyullahi Duhali yana cewa: فقد اتفق المحدثون على أن جميع ما فيهما من المتصل المرفوع صحيح بالقطع، وأنهما متواتران إلى مصنفيهما. Musani cewa wannan Bukhari da Muslim muttasili ne ko marfu'i ne dukkan su, da haka kuma zai zama to wa anna kullu ma yuhinu amrahuma fi mubtadi'in muttaba'in ghayr sabilil mu'minin. Da haka duk wanda ya kawo, kamar yadda malam ya kawo, duk wanda ya tsallake su kamar to baya cikin hanyar musulmi, kamar yadda ya faɗa a cikin Hujjatullahi al-Baligha. Da haka wannan shine dan nasiha ta, da murya ta ta dan dashe. Wannan shine nasiha ta, abin da Imam Shaukani ya faɗa. Ya ɗan uwa, kamar ƙara ƙarfafa mu ake akan mu tsaya akan wato mu karanta, mu bibiyi wa'annan littattafan, ko mu yadda cewa su ne asahhu kitabin ba'da kitabillahi azza wa jal, Bukhari da Muslim. Kuma asalin duk wani ilimi, yawancin ilimin mu da muka sani da muke na fiqh, na ibada da sauransu, duk suna ciki. Da haka kar wani ya zo ya rudar da mu ko ya sa mana shakku a cikinsa ko ya wani kamar wani hira da aka yi da wani bawan Allah a ƙasar Misra, sai yake cewa shi yana ganin abin ba zai yi a ce wai Bukhari ya haddace wa'annan hadisan, mutum ne zai iya haddace irin wa'annan hadisan, abin ya yi yawa. Kana yana inkarin cewa dan adam zai haddace wannan abin, amma ya sha ansa, kuma da ya zo nan ma zai sha ansa. Alhamdulillah. To alhamdulillah, kafin mu rufe, insha Allah zan kira babban malamin mai ɗaya mana nasiha minti 2, sai mu gama, sai mu sallama, sai mu tashi, sai mu sallah. A Doktor Kabiru Muhammad Kofa, al-Professori Muhammad Kabiru Kofa, hafizahullah wa ra'a, ya kamata ya zo. Malam yana da miza wajen bayani, wato duk ko kai waye, idan ka kai kifi a daƙiƙanci, wallahi in yana bayani sai ka fahimta. Dole kai, dole ne ma ka fahimta. Idan ka cire kwakwalwarka ka aro ta tarwaɗa, ka gare tarwaɗan ka sa mata fatsa sau 10 sai ta bi ko, to wallahi sai ka fahimta insha Allah. To malam yana da wasu irin bayanai in yayi, wato ba a da bayani, za dai ku ji da kanku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na tambayi Malam Abubakar cewar Bukhari da Muslim minti 2 ce anya, shi ma na tambaye shi Bukhari da Muslim minti 2, shi ma ya jinjina al'amarin. A'a, minti 2 insha Allah. Amma dai ku bani rabin minti in gabatar da babanmu, yayanmu, malaminmu, Imam Malam Lawal Goron Maji. Magana ta gaskiya, magana sunna a nan garin, magana ta gaskiya, a yanzu ba shi dawa wanda za a ce ya riga shi karɓar da'awar Izala a garin nan a yanzu ba shi dawa. Su ne na farko, su aka yi ta rigingimu da su, wahalar da aka sha su suka sha ta. Ni wato yanayi na rayuwa, kun ga dai in ana haihuwa so 10 ya haife ni. To amma yanayi na rayuwa da yake da girman su suka zo, wani yanayi ya sa mun yi aji ɗaya da shi a wani mataki na karatu. Muna a matsayin 'ya'yansu, suna a matsayin iyayenmu. To ku gode wa Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya rage irinsu kuka yi zamani da su kuke ganin su. Su ne asalin wanda suka karɓi da'awar Izala na farko a garin nan. Gashi ma Lawal Goron Maji. Minti 1. Gaskiya ta biyu shine malam ya baiwa maudu'i haƙƙinsa. Mai ta'aliki kuma shi ma ya yi abin da ya kamata yi da ƙari. To ina ganin abubuwa guda uku zan ɗan kalla a takaici. Abu na farko, malam ya haska mana cewa littafan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, Allah ya sanya musu albarka. Mutane an karɓe su gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin alama da take nuna cewar abu ya yi albarka shine ko ina da ina a kewaye shi. Idan aka kawo abinci kala biyu,